Bayan shafe makonni 4 ana gwabza yaƙin sama, wato fafatawa tsakanin makamai masu linzami, jiragen yaƙi da kuma na'urorin kakkaɓo su. Yanzu an shiga mako na biyar kuma hankula sun karkata ne kan yiwuwar fara yaƙin ƙasa. Wato dai batun tura sojojin Amurka cikin ƙasar Iran. Sai dai babbar tambaya a nan shine, yaya wannan yaƙi zai kasance, kuma waɗanne irin mummunan sakamako zai iya haifarwa? Bari mu fara duba yanayin yadda askarawan yaƙin suke a fagen fama. A halin yanzu, ƙasar Amurka na da sojoji kusan mutum 50,000 a yankin yammacin Asiya. A lokutan baya da suka wuce, yawancin sojojin Amurka ba sa wuce mutum 40,000 a yankin, wanda ke nufin cewa an karo sojoji kusan guda 10,000 a halin yanzu. Wanda wannan adadi ya haɗa da sojojin ruwa na musamman, wato Marines, guda 2,500. Waɗannan sojoji ne waɗanda suka ƙware wajen sauka a bakin gaɓar ruwan ƙasar abokan gaba domin kai hari. Ƙari akan haka, akwai sojojin da ake kiransu sojojin laima, su kuma an turo su guda 2,000 suna kan hanyarsu ta zuwa yankin. Waɗannan sojoji duka sun fito ne daga bataliya ta 82 ta sojojin saman Amurka, waɗanda suka ƙware wajen yin saukar angulu a sansanin abokan gaba. Don haka a yanzu za a iya cewa a ƙarshen wannan mako Amurka za ta zama tana da jimillar sojoji kusan guda 52,000 a yankin Gabas Tsakiya. Kuma yawancin waɗannan sojoji sun sauka ne a sansanonin sojojin Amurka da ke yankin, wasu kuma suna kan jiragen yaƙin Amurka da ke kan teku. Sai dai tambaya shine, shin wannan adadi na sojoji zai isa kai hari har a mamaye ƙasar Iran? Amsar a taƙaice ita ce a'a, ba za su isa ba. Idan aka kwatanta waɗannan adadin da hare-haren da aka taɓa kaiwa a baya, za a ga bambanci mai matuƙar girman gaske. Idan muka duba yaƙin Gaza, za mu ga cewa Isra'ila ta yi amfani da sojojin da suka kai mutum 300,000. Haka ma a yaƙin Iraki, rundunar haɗin gwiwa ta Amurka ta yi amfani da sojojin da suka kai mutum 250,000. A Afghanistan ma sun tura sojoji kusan mutum 100,000. Sannan a yaƙin Vietnam sun yi amfani da sojoji sama da mutum 500,000. Wannan na nufin cewa mamaye Iran zai buƙaci adadin sojojin da ya ninka waɗannan nesa ba kusa ba. Dalili kuwa shine faɗin ƙasar Iran ya ninka na Iraki sau huɗu, ya kuma ninka na Afghanistan sau biyu, sannan ya ninka na Vietnam sau biyar. Don haka kai hari kan Iran da sojoji 50,000 tamkar kai su ramukan da za a binne su ne, musamman ganin cewa ita ma Iran ɗin tana cikin shirin ko ta kwana, kuma tuni ta fara tattara rundunar sojojin ƙasa da ta ƙunshi sojoji sama da miliyan 1. Ga abin da dakarun kare juyin juya halin musulunci ke cewa a matsayin martani ga barazanar shugaban Amurka Donald Trump kan yiwuwar kai hari ta ƙasa ko mamaye wani yanki na Iran. Wannan magana ba komai bace illa burin da ba zai taɓa cika ba. Mu dakarun musulunci mun daɗe muna jiran irin wannan mataki domin mu nuna musu cewa zalunci da mamaya ba su da wani sakamako sai dai wulakantacciyar nasara ta kama da maharan da kuma rarraba gawarwakinsu da ɓacewarsu a cikin ƙasa. Su sani cewa kwamandojin Amurka da sojojinsu za su zama abinci mai daɗi ga kifin shark na tekun Fasha, wanda wannan ba ƙaramar barazana ba ce daga Iran. A fili ƙarara sun nuna wa Amurka cewa sojojinta za su zama abincin kifi a teku, kuma wannan ba wai barazana ba ce ta baki kawai. Mamaye ƙasar Iran ba ƙaramin ƙalubale ba ne na soja, amma ga dalilai guda uku da za su nuna hakan. Dalili na farko shine har yanzu gwamnatin Iran tana nan daram da ƙarfinta, wanda wannan ya sha bamban da mamayar da aka yi wa ƙasashen baya. Idan muka waiwaya yaƙin Iraki, sojojin Amurka sun ƙwace birnin Baghdad a cikin ƙasa da makonni 3, har ma wasu daga cikin fararen hula suka shiga cikin shagalin kifar da gwamnatin a ƙarshe. Wataƙila wasu daga cikin kuma sun taɓa ganin lokacin da ake rushe mutum-mutumin Saddam Hussein. Sai dai ba abu ba ne mai yiwuwa a ga irin wannan a Iran, domin gwamnatin Iran tana da cikakken iko kan tsaron cikin gidanta. Sojojinta da kuma dakarun sa kai suna da isassun makamai kuma suna cikin shirin yaƙi. Don haka dole ne sojojin Amurka Su tsammaci martani mai zafi da kuma zubar da jini a wannan yaƙin. Dalili na biyu shine yanayin ƙasar Iran mai matuƙar wahala. Ƙasar Iran ƙasa ce wanda take da kwazazzabo da manyan duwatsu masu tsaunuka marasa daɗin hawa. Don haka ya zama ba abu ba ne mai yiwuwa a yi amfani da lema wajen saukar da dubban dubatar sojojin Amurka. Dole ne su bi ta ƙasa sannan su shiga cikin ƙasar. Sai dai tambaya a nan shine, ta waɗanne hanyoyi kuma za su bi? Masana na cewa Amurka tana da sansanonin soja a Iraki da kuma Turkiya. Kuma duk da cewa ƙasashe biyun suna iya zama wuraren da sojojin Amurka za su kafa sansani kafin su shiga cikin Iran. Amma akwai babbar matsala ta wannan hanya. Idan muka kalli yanayin iyakokin ƙasashen guda biyu da kuma Iran, za mu ga cewa cike suke da tsaunuka da kwazazzabai masu zurfin gaske da kuma matsatsun hanyoyi na shiga ƙasar. Wanda waɗannan tsaunuka ana kiransu da suna Zagros Mountains, sun taso ne daga arewa maso yammacin Iran har zuwa bakin tekun Fasha. A zahiri tamkar wata garkuwa ce ta halitta ga birnin Tehran da kuma tsakiyar ƙasar Iran, wanda zai zama abu ne mai matuƙar wahala a iya zirga-zirgar soji da manyan motocin yaƙi ta wannan hanya. Dalili na uku kuma shine rashin goyon bayan jama'ar Amurka. A shekarar 2003 kusan kashi 72 cikin 100 na Amurkawa sun goyi bayan mamaye Iraki. Amma sai dai a yanzu goyon bayan ya ragu matuƙa idan aka kwatanta shi da na baya. Kuma sannan wannan yaƙi da ake magana a kansa ya sha bamban da na baya. Kusan kashi 61 cikin 100 na Amurkawa ba sa goyon bayan hare-haren da ake kai wa Iran. Shi kanshi Trump, goyon bayansa a tsakanin jama'ar Amurka ya faɗi zuwa kashi 36 cikin 100, wanda wannan shine mafi ƙarancin goyon baya da ya taɓa samu tun bayan dawowarsa kan karagar mulkin Amurka. Wanda wannan ke nufin cewa ba shi da cikakken ƙarfin siyasa a cikin gida da zai iya ƙaddamar da cikakken yaƙi na mamaya. Amma tambaya shine, duk da waɗannan ƙalubale, shin Trump zai iya ci gaba da wannan shirin nashi? Rahotanni sun nuna cewa ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ta ci gaba da shirye-shiryenta na kai hari ƙasar Iran, wanda zai iya ɗaukar makonni da dama suna kan yin wannan shirye-shiryen. Amma manufarsu ba wai cikakken mamaye ƙasar Iran ba ce, suna duba yiwuwar kai wasu ƙayyadaddun hare-hare ne kan ƙasar, kamar ƙwace tsibirin Kharg na Iran ko kuma mamaye wasu muhimman wurare a mashigar Hormuz. Wanda waɗannan hare-hare na iya haɗawa da amfani da sojoji na musamman da kuma sojojin ƙasa na yau da kullum. Kuma matsalar ita ce, wannan mataki idan muka duba shi ta wani ɓangaren yana da matuƙar haɗarin gaske. Domin Iran tana cikin shirin ko ta kwana don tunkarar harin Amurka ta ƙasa. Wannan na nufin cewa sojojin Amurka za su sauka ne kai tsaye a cikin ƙasar Iran. Ƙari kan haka, maganarsu na cewa za su kai ƙayyadaddun hare-hare ne, to fa zai iya rikidewa zuwa wani babban yaƙi wanda ba su shirya masa ba, kafin kuma su ankara an zubar da dubban sojojin Amurka a cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙarshe za mu iya cewa gaskiyar magana ita ce, shugaban Amurka Donald Trump ya jefa kanshi cikin wani mawuyacin hali mai matuƙar wahalar fita. Ba zai iya ayyana samun nasara ba har sai an buɗe mashigar Hormuz. Kuma ba zai iya buɗe mashigar Hormuz ba har sai ya sami wata babbar dama ko hujja akan Iran. Kuma ba zai iya samun wata dama akan Iran ba har sai ya mamaye wasu muhimman wurare masu muhimmancin gaske a cikin Iran. Wanda a yanzu za mu iya cewa halin da ake ciki wani hali ne na zaman ɗarɗar. Amma duniya ta zuba ido tana kallo, mu kuma za mu ci gaba da bin diddigin matakan da za a iya ɗauka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.